Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi, wato Bilin Abdul. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Maganar Dadi ta dawo da ni daga mamakin Innaro, ya ce Munaya ce ko Munubiya? Me ya faru ne ke da Inna? Dadi yana da sauƙi, ba kamar Abbanmu ba da Baba ƙarami, sun fi shi fushi. Na ce Dadi Munaya ce, wallahi babu abin da na mata. Kawai fa daga shigowarta duk muka gaida ta, shine kawai ta hau zagina wai ban gaida ta da kyau ba. Amma ai gaisuwar rashin tarbiyya kika yi mata, cewar Anty Kalisa. Dadi zai yi magana Anty Ramla ta ce, wallahi Dadi ba haka ba ne. Duk abin da ya faru a kan idona ya faru, dan na fito zan ɗibi ruwa a famfo. Daƙuwa Innaro ta mata, kin ci uwarki Hadiza. Ke ma ashe munafuka ce ban sani ba. To ko Hadizar ta haifa ma Aisha ne ke? Fakar idon Dadi Anty Ramla ta yi ta dalla ma Innaro harara sannan ta ce, yo daga faɗar gaskiya, ni dai wallahi Dadi abin da na gani na kuma ji kenan. Girgiza kai Dadi ya yi sannan ya ce, ki yi haƙuri Inna, Munaya ta yi kuskure amma ba za ta sake ba. Munaya zo ki ba Ban musa ba na zo har gabanta na ce ta yi haƙuri ba ta amsa min ba. Sai ma harara ta da ta yi kawai. Ni ma sai na bar wajen na koma kan wanki na. Dadi ya kama hannun Innaro suka shiga falonsa. Matan gidanmu duk suka bar wajen. Ba su so wasan ya ƙare a nan ba. Sun so a ce cin mutuncin Innaro ya sauka har kan innarmu. Innarmu da ke tsaye daga ƙofar falonta tana jiyo abin da ke faruwa. Duk da katanga ta shiga tsakiya. Ta girgiza kai kawai tana komawa cikin ɗaki. Tana faɗin Allah ya kyauta. Ina wanki ina zub da hawaye. Sosai raina ya sosu yau akan abin da Innaro ta min. Duk da ba wai yau ne karon farko da hakan ya faru ba, sai dai na yau ya min zafi ainun. Har ina ji na tsani zaman gidanmu. A fili na furta, Allah ka ba mu miji mu yi aurenmu mu bar gidan nan. Munubiya da ban san ta zo wajen ba na ji ta amsa da amin sweetheart. Wallahi ko ni yanzu addu'ar da nake mana kenan. Sai dai bana son mu tafi mu bar innan mu a wannan halin da su Aryan. Haka ne Munu, kar ki damu. Insha Allahu muna yin aure ɗauke innar mu za mu yi ko Abba ya yarda ko bai yarda ba wallahi. Ta ƙarashe maganar a harzuƙe. Murmushi Munubiya ta yi don ta san ran ‘yar uwar tata ya kai ƙololuwar ɓaci. Har muka gama wanki Innaro na gidan bata tafi ba, ba mu san uwar me take yi ba. Da yake girkin Gwaggo Halima ne ma ranar. Ina tsaye a bayan flowers ɗin ɗakinmu ina goge glass ɗin windows na ga Abdul ya fito ɗauke da tire an jera sabbin kuloli a kai. Na san Abbanmu baya gari don haka na ce, Abdul, wa za ka kai ma abinci haka? Ya ce, Anty zan kai ma Innaro, tana falon Dadi. Kai na jinjina masa kawai na ce je ka. Ci gaba na yi da aikina ina faɗin shi dai munafurci ai dodo ne mai shi yake ci. Ko da na koma ciki sai nake ba ma Munubiya labari. Innarmu da ke bayanmu ba mu sani ba ta ce, to ina ruwanki ne wai Munaya? Ni fa ba na son gutsiri-tsoma wallahi. Wai sai yaushe ne za ku daina ja min fitina a gidan nan ne? A sanyaye muka ce ki yi haƙuri innarmu. Bata ce komai ba ta shige ɗakinta. Mu duka da kallon tausayi muka bi ta. Duk da ta san ita ake tauye ma. Amma ba ta taɓa nuna ita ce mara laifi, kullum ta amince ita ce a ƙasan kamar yadda kowa ke kallonta a gidan. Washegari Abba ya dawo da yamma duk mun yi murnar ganinsa shi ma kuma hakan take a gare sa. Sai da daddare suka tara iyayenmu mata mitin shi da Dadi da Baba ƙarami. Abbanmu ya gyara murya sannan ya ce, dama wani abu ne ya saka muka tara ku. Magana ce akan yaranmu mata, Ramla da Kalisa da Rahai. Kowa ya san sun fidda mazajen aure har ma an tsaida bikinsu nan da bayan sallah. Duk suka amsa da i. Yawwa to alhamdulillah. Yanzu muna da sauran yara 'yan mata a gidan nan aƙalla su takwas, kuma duk kusan kansu ɗaya ne. Duk da su Ramla sun girme musu. To wani uzuri ne ya taso na tilas za mu haɗa wa auren wasunsu da na su Kalisa. Shin ko akwai waɗanda a cikin suke da tsayayye domin a fidda su? Da sauri Maman Safara'u ta ce, Safara'u na da shi, don har ma yana son turo iyayensa, amma na ce ta dakatar da shi sai an gama na yayyensu. To alhamdulillah sai kuma wa? Umma Ruƙayya ma ta ce Firdausi tana da tsayayye ita ma. Masha Allah to bayan su fa? Maman Siya Hamid ta ce ai ina ga su kenan kam Abban Hamid. Yanzu su shida kenan suka rage? To dama Alhaji Halliru ɗan majalisar dattijai, na san duk kun san abokina. To shi ne ya nemi alfarmar nema wa 'ya'yansa maza biyu auren biyu daga cikin 'ya'yana.
Ɗaya ɗansa ne na cikinsa, ɗaya kuma ɗan yayarsa ne ta rasu ta bari ya ci gaba da riƙonsa. To har ga Allah na san yaransa suna da tarbiyya, don haka na amince, amma duk da haka sai da na sake dogon bincike a kan yaran saboda yaran yanzu ka haife shi ne ba ka haifi halinsa ba. To alhamdulillah su ma ba su da wata matsala, don haka mun yanke magana da shi akan su zo sai su zaɓa a cikinsu. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka tara ku kenan. Yau fa an zo da sabon al'amari a gidan namu. Nan fa iyayenmu mata suka hau tsugune-tsugune, kowa burinta a ce ɗiyarta aka zaɓa. Har ma da iyayen su Safara'u da ke da mijin a hannu. Ganin sun ji gidan maiƙo ne kowacce ta fara ƙoƙarin ganin da fatan ‘yarta ta kasance a cikin gidan. Ai ko sai shirye-shirye kowa ke yi, a asirce aka fara gyara ‘ya'ya. Mu dai a ɓangaren mu babu abin da innarmu ke mana, hasali ma inda ta ji maganar a nan ta bar ta. Ko mu bata sanar mu ba, sai a bakin Fauziya muke jin komai. Yanda ake shirye-shiryen baƙi ta kowane ɓangare sai ka ɗauka ‘ya'ya shugaban ƙasa ne za su zo. Ni abin ma mamaki ya bani don kowane ɗaki da nasu shirin. Da yake kowane ɗaki akwai budurwa ɗaya, mu takwas ne, su shida kowane ɗaki kenan. Sai mu mu biyu a ɗakinmu. ‘Ya'yan abbanmu mu huɗu kenan, na baba ƙarami biyu, na daɗi biyu. Ga shi biyu za a zaɓa a cikinmu, amma sai ka ɗauka mu duka za a zaɓa saboda shirye-shiryen da iyayenmu ke yi. Ranar Asabar kenan ta kama za su zo, don haka mu duka ‘yan matan takwas, Baba ƙarami ya ce mu haɗu mu yi girkin tarbar su. Ni, Munaya, Munubiya, Safara'u, Fauziya, Salimatu, Firdausi, Zara da kuma Siyama. A kicin ɗin ɓangaren muke girkin, duk da dai iyayenmu sun ɗan saka mana hannu wajen tsara kalolin abincin da ya dace a tanada. Ni abin ma haushi ya bani, yadda na ga ‘yan uwana na ta rawar kai, sai wani ƙalƙale-ƙalƙale ake ma abinci da drinks na gargajiya da muka haɗa. A raina na ce ko dai su ne iyayen cin tsiya, ai ba za su ci ko kwata ɗin abincin nan ba. Wannan ma ai almubazzaranci ne wallahi. Mutum biyu kawai amma an musu abinci wajen kala shida, banda kuma kayan ciye-ciye irin su snacks da nau'in nama da aka sarrafa zuwa daban-daban. Haka dai muka gama aka kai falon Baba ƙarami aka shirya, sannan kowa ta koma ɓangaren su don ta kimtsa. A nan ne za a yi kece raini. Daga ni har Munubiya babu wata kwalliya da muka yi, hasali ma ni ko mai ƙin shafawa na yi. Da na yi wankan ma sai na yi kwanciyata na hau barci, sai wajen 1 Munubiya ta tada ni wai sun iso. Dama lokacin duk fashin sallah muke ni da Mono. Za ku sha mamaki idan na ce muku daidai da period yakan zo mana rana ɗaya ni da Hassanata, kuma mu samu tsarki tare. Tashi na yi ina yatsuna fuska don na ji haushin tada ni da ta yi. Toilet na shiga domin kimtsa jikina, sama-sama na dinga jiyo maganar Ikram tana faɗin, "Anty, wai Innaro ta ce ku zo." Cike da mamaki Munubiya ta amsa da to, ni ma abin ya bani mamaki. Don haka na fito da sauri. Wai Munubiya, me nake jiyowa ne ina toilet? Maganar ta ɗauke da mamaki ta ce, wai Innaro ke kiran mu, ni da ke ko kuma mu duka? Wallahi ban sani ba Munaya, sai dai mun je ɗin ma gani. Innarmu ta shigo ɗakin tana cewa wai shin ba ku na ji Innaro ta aiko kira ba ne? Muka amsa da i, innar mu mu ne. To me kuke jira, ku wuce ku tafi mana. Babu wanda ya magana a cikinmu, muka fita muna mamakin wannan kira na Innaro. Tun a ƙofar falon Baba ƙarami muka ga wasu kyawawan takalma, ga wani ƙamshi ya cika wajen. Wucewa muka yi ba tare da mun shiga ba, duk da mun hango Zara da Siyama da Firdausi na tahowa cikin matsanancin gayu. Sai ka rantse fita za su yi wani gagarumin gida ma mun ci karo da motoci uku duk baƙaƙe wuluk, sai dai ta tsakiyar ta fi kyau da ɗaukar hankali. Garadan samari ne majiya ƙarfi kusan su bakwai tsaitsaye a jikin motocin, duk suna sanye da baƙaƙen suit, da ka gansu ka san babu sauƙi. Hakan ya sa muka fahimci bodyguard ɗin baƙin ne. Gida biyu ne tsakanin gidan Innaro da gidanmu, don haka muka isa da wuri. A tsakar gida muka iske ta tana shanyar lawashin albasa, muka gaida ta. Yanda ta saba haka ta amsa mana, amma ta ce mu shiga ciki tana zuwa. Kusan mintuna 40 muna falon Innaro zaune, amma bata shigo ba. Hakan ya saka ni tunanin tabbas akwai wani lauje cikin naɗi a kiran namu. Tashi na yi na leƙa tsakar gidan ta window amma ba ta nan. Munubiya, kin san Innaro ba ta gidan? Cike da mamaki ta ɗago tana kallo na, kamar ya ba ta nan? Munu, wallahi ko rantsuwa na yi babu kafara a ciki. Akwai dalilin kawo mu nan. A sanyaye Munubiya ta ce kar ki damu sweetheart. Ko mai suke nufi Allah ya fi su. Dama na ga maman su Ya Hamid ta fito ɗazu bayan mun gama girki. Ai ɗan hakkin da ka raina shi ke tsole ma ido. Raina kama kuma ka ga gayya, in ji masu iya magana. Haka ne dear. Daga nan muka zauna shiru kowa da abin da take tunani har barci ya sace Munubiya.
Ni kuma na hau chat kawai. A gidanmu ko su Siyama ne suka fara isa falon, tun daga ƙofar falon daddaɗan ƙamshin turaren baƙin ya fara rikita su. Sun shiga da sallama yayin da su kuma baƙin suka amsa. Gaskiya masha Allah, don kuwa matasan samari ne kyawawa masu aji da gayu. Suna kama da juna. Hakan zai tabbatar maka da cewa jininsu ɗaya. Sun ci ado cikin wasu rantsatstsun shaddoji gizna. Sai maiƙo suke yi. Ɗaya ya fi ɗaya sakin fuska. Su Siyama sun gaida su cikin shauƙi da zumuɗin fatan kowaccensu ta kasance abar zaɓi. Sun amsa musu cike da jan aji da nazartar su. A haka Fauziya da Safara'u da Halimatu suka shigo su ma dai gaida sun suka yi. Fauziya da Zara ne kawai suka yi hankalin tashi su zuba musu ruwa da lemo, sannan suka musu bismillar abinci. Mai ɗan yawan fara'ar ne ya musu godiya sannan ya ce, "To ya sunan ƙannen namu ne?" Cike da yanga kowacce ta fara gabatar da kanta a gare su, yayin da su kuma suka mai da hankali sosai wajen nazartar su. Bayan sun gama su ma suka gabatar musu da kansu. Ni sunana Suleiman, brother ɗina kuma Sa'id. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske na tarbar da muka samu daga gare ku. Murmushi duk suka yi suna nuna farin cikinsu, su ma sun ɗan taɓa hira. Babu wanda ya damu da rashin ganin mu a cikinsu sai Fauziya. Iyayenmu kuma ba su san babu mu ba, don su suna falon abbanmu suna hira. Kusan awa ɗaya sannan duk suka fito suka bar su nan su ɗan ci abinci. Suna fita Sa'id ya kalli Suleiman a
Man, ni dai yaran nan na kula suna da rawar kai. Gara ma mai farin kayan nan na ga kamar ta fi su nutsuwa. Fauziya kenan. Wallahi gaskiyar ka bros. Amma ka san dole ne fa mu cika umarnin Dad. Tunda ya yi rantsuwa akan dole ne mu zaɓa a cikinsu. Kai wallahi mun ja ma kanmu. Ni da ma tun maganar farko da Daddy ya mana na mai da hankalina na zaɓo da duk hakan bata faru ba.
Cikin taɓa baki Sa'id ya ce, "Wannan kuma kai ka sani malam. Amma ba su ma takwas aka ce mana ba?" Eh, haka ne, amma ka manta an ce biyu a cikinsu suna da samari. A nan ma bakin Sa'id ya kuma taɓe. Sun ɗan ci abin da aka ajiye musu sannan su Abba suka shigo suka gaisa. Cike da girmamawa suka gaida su Abban. Hakan ya yi ma Daddy da Baba ƙarami daɗi. Sun kuma tabbatarwa yaran suna da tarbiyya. Dama ba sa kokwanto a kan zancen yayan nasu. An musu rakiya duka sassan gidan. Sun gaida iyayenmu mata. Ganin su ya kuma ruɗar da iyayenmu, kowacce addu'ar ta Allah ya sa ɗiyarta aka zaɓa. Yo waɗannan zuƙa-zuƙan samari haka ga kuɗi ga ilimi. Kowacce sai da suka ajiye mata kuɗi suke fitowa har innarmu ma. Tun aikowa kiran mu innarmu ta ji a jikinta da biyu aka tura mu can, amma baiwar Allah hakan bai dame ta ba. Ta san dai wata ba ta auren mijin wani, don haka ko a fuska bata nuna ma wani ba ma cikin waɗanda suka je wajen baƙin ba. Sai da Innaro ta kusa awa ɗaya sannan ta shigo gidan. Yi ne tamkar ban ganta ba. Munubiya kam tana ta barcinta ita ma sai bata kula ni ba ta shige bedroom ɗinta. Shigarta bai fi da mintuna 3 ba muka jiyo sallama a ƙofar ɗakin. Ni ce na amsa. Bashir ya fara shigowa sai kuma Suleiman da Sa'id. Irin ƙamshin da muka ji a ƙofar ɗakin Baba Ƙarami ya sa ni ɗagowa don jin sa a nan. Hakan ya tabbatar min da su ne suka zo gaida Innaro. Tun da suka shigo idonsu ya sauka a kanmu, sun kasa ɗauke kai daga kallon mu. Cike da jan aji na ce, "Ina yininku?" Duk suka amsa da "Lafiya big girl." Bashir ya ce, "Kai anti, dama kuna nan ku?" Kallonsa na yi na ce, "I, ana neman mu ne?" "A'a, amma dai ba a san ba da ku aka je wajen baƙi ba." Hararsa ne saboda sanin halin shegen surutunsa. Malam, malam, ka je ka kira musu Innaro, ka zauna kana zuba mutane shegen surutu wa aku. Baki ya zumbura sannan ya nufi bedroom ɗin Innaro, wanda tun da suka shigo ya kasa ɗauke kai daga kallona, sai ma zama da ya yi kujerar da ke kallona ya ce, "Okay, dan ba kwa buƙatar ganin mu kuka gudo nan kenan. Sai kuma gashi Allah ya kawo mu mun gan ku. Dama an ce rabon kwaɗo, ko my man?" Murmushi Suleiman ya ce, "Haka ne wallahi bros, hakan ma da suka yi ya mana daidai." Maganganunmu ya saka Munubiya tashi. Suleiman ya ce, "Sleeping Beauty, kin tashi?" Ɗan waro idanu Munubiya ta yi sai kuma ta kalle ni don neman ƙarin bayani. Innaro ta katse mu da faɗin, "To ku kuna ganin baƙi ba za ku tashi ku ba su waje ba?" Cikin tsokana Suleiman ya ce, "A'a Granny, idan sun tashi wa za mu kalla? Sun gudo wajen ki don kar mu gansu, kuma sai gashi Allah ya kawo mu har gida." Ba ƙaramin ƙona ran Innaro maganar ta yi ba, daman an kawo mu nan ne don kar baƙin su gan mu balle su zaɓe mu. Amma kuma sai gashi sun gan mu a nan ɗin, an yi gudun gara kenan. Ba mu tsaya sauraron abin da Innaro za ta ce ba muka yi fitowar mu zuwa gida. Su Sa'id sun gaida Innaro, a nan take tambayar su ko sun zaɓa a cikin waɗanda suka je gaishe su a can gidanmu. Sa'id ya ce, "I, mun zaɓa Granny, amma waɗannan da suka fita yanzu."
Caraf Innaro ta ce ai waɗannan an musu miji, shi ya sa su ba su je ba, sai dai cikin waɗancan. Ba haka suka so ba amma ya za su yi. Sai dai har suka bar gidan ba su sanar da wa suka zaɓa ba. Ko da muka sanar ma innarmu cewa ta yi babu komai, kar ma hakan ya dame mu.
Har tsawon kwana 5 babu wata magana da ta fito a kan su wa baƙin suka zaɓa. Su Abba ba su ce da kowa komai ba. Hankalin iyayenmu mata duk a tashe yake. Kowa ta kasa kunne ta ji wace ce aka zaɓa. Sai dai babu mai iya tunkarar iyayenmu maza da zancen, don duk ba su ga fuskar hakan ba. Satinsu guda da zuwa sai ga baƙi sun zo wai an kawo kuɗin aure. Hankalin iyayenmu fa ya kuma tashi, don ganin su wani munafuncin aka yi shi ya sa ake ta ƙumbiya-ƙumbiya. Nan fa suka shiga 'yan tsugunne-tsugunne na gulma irin ta gidan yawa. Kwana 2 da yin haka su Abba suka sanar da cewa ni da Munubiya ce suka ce sun zaɓa. Innaro ce ta fara ƙaryatawa sannan ta ce sam ba ta amince ba. Ina jikokin talakawa 'ya'yan baƙin haure suka kai matsayin auren 'ya'yan babban mutum irin Sanata Halliru? Ai ƙarya ne sannan munafunci ne. A gabanta su Sa'id suka ce Zara da Siyama suka zaɓa. Zara ƙanwar ya Hamid ce, babanmu ɗaya, Siyama kuma ɗiyar Momi Hadiza ce, ‘yar Dadi. Jin wannan zance ya sa kowa ya fahimci akwai munafurci a lamarin, kowa ya san yadda maman su ya Hamid suke da Momi Hadiza a gidan. Kansu a haɗe yake. Ai kam matan gidanmu suka harzuƙa suna ta yaɗa magana har ma abin ya zo ya zama faɗa. Innarmu ce bata ce komai ba. Ita cewa ma Abbanmu ta yi don Allah a maida zancen auren kan su Siyama, tunda Innaro ta ce dama su suka zaɓa. Banza Abbanmu ya mata don ya san Innaro ta yi haka ne don ta ƙuntata ma Inna. Amma tabbas da bakin su Suleiman suka ce 'yan biyun nan suka zaɓa. Shin sai yaushe ne Inna za ta bar musguna ma Aisha da munana ta a gidan nan? Shekara kusan 40 ana abu guda babu sassauci. Tun da yake bai taɓa ganin rana ɗaya da innarmu ta ma Innaro ko da kallon banza ba bare rashin kunya. Saɓanin sauran matan gidan da ba sa kunyar yaɓa mata magana ko da ta habaici ne. Kwana kusan 4 ana ɗauki ba daɗi a kan wannan zance saboda a kawo ƙarshen maganar. Sai Abbanmu ya ce su Sa'id su zo su nuna waɗanda suka zaɓa da
Ba mu san me ya faru ba, ko na ce me Innaro da su Momi Hadiza suka ƙulla ba. Mun ga dai sun ta murnar zuwan su Sa'id ɗin, sai rawar kan haɗa abincin tarbarsu suke yi, don ranar su biyu kacal suka yi. Kuma abin mamaki wannan karon a gidan Innaro aka sauke su. Bayan isowarsu da kamar mintuna 20 sun ci abinci sai aka ce duk mu je gidan Innaro. Su Halimatu duk sun riga mu tafiya, mu ne ƙarshen zuwa mu da Fauziya. Sai dai muna shiga gidan Innaro ta sa mu muka bi ta ƙofar kicin ni da Munubiya kawai. Fauziya kuma aka bar ta ta shiga ta falo. Yadda suka yi ta zumuɗin kallon mu wancan karon a yau ba haka ba ne. Gaba ɗaya hankalinsu na kan Siyama da Zara. Abin ya ba mu mamaki har sauran 'yan uwanmu. Tun da muka ga haka duk sai muka fice muka koma gida. Su Halimatu har da kukansu. Mu kanmu zukatanmu sun sosu don har ga Allah Sa'id ya kwanta min a rai. Wannan lamari sai da ya jawo gagarumin faɗa a gidanmu irin ma wanda ba a taɓa yi ba. Don sai da ta kai matan gidanmu da 'yar tone-tonen asirinsu yadda suke ƙulle-ƙulle wani lokaci a kan innarmu da junansu. Sosai ranar sai da ran kowa ya ɓaci amma maman su ya Hamid da Momi Hadiza su wasai suke jin kansu. Ko ba komai su ne a sama su ke gani, 'ya'yansu za su je gidan hutu. Abbanmu ya sami innarmu ya ta ba ta haƙuri don tabbas yana da tabbacin akwai lauje cikin naɗi a kan lamarin. Tunda su Sa'id da kansu ne suka sanar masa zaɓinsu. Amma ga shi a wannan karon sun ce su Siyama ne ba 'yan biyu ba. Allah sarki innarmu sarkin haƙuri. Cewa ta yi babu komai, dama can su Siyamar ne matansu. Don haka tun ran gini tun ran zane. Su ma sauran Allah ya ba su na ƙwarai. Sosai Abba ya ƙara jinjina ma haƙuri da tawakkali irin na matar tasa. Abin sonsa wadda yake jin har duniya ta tashi ƙaunarta daban ce a ransa. Yana son ta har ma bai san yadda zai fassara ba. Kullum cikin mata kyakkyawar addu'a yake akan ribar haƙurin da take yi da kowa a gidan, har mahaifiyarsa. Yana ganin ƙimar Aisha sosai da girmanta. Tunda suke babu rana ɗaya da zai ce ga wani abun aibu da ta taɓa aikata masa. Sai dai abin da ba a rasa ba saboda zo mu zauna zo mu saɓa. Balle shekara kusan 40 ba wasa ba ce. An tsaida bikin Siyama da Zara daidai da na su Anty Hauwa'u. Komai kuma an kawo saura lefe da sadaki kawai. A haka muka koma makaranta ina ta yaƙin fidda Sa'id daga raina. Allah ma ya taimake ni dama ba wai ya shiga irin can cikin nan ba ne ba. Yau lectures ɗin safe gare mu don haka muka yi shiri da wuri ni da Munubiya. A tsaitsaye muka sha kunun da innarmu ta dama mana. Dan yau girkin maman su ya Hamid ne, idan bata ga dama ba sai ta kai 8 bata kammala ba. Har yara sai sun makara.
Ayan ya shigo ɗauke da lunch box nasu yana tura baki gaba. Kai kuma lafiya kake cuno baki uwa na agwagwa? Ɓata fuska ya kuma yi tamkar zai fasa kuka. Ya zube lunch box ɗin saman kujera. Anty, ba mama bace ta ce wai yau bata yi abincin da za mu je da shi makaranta ba? Haka ma fa jiya abincin dare ta ɗumama ta zuba mana. Amma da muka je school sai gashi a kulan Hanif indomie ne da ƙwai. Aryan ya karɓe da cewar Allah kuma antin namu tsami yayi kafin ma mu ci. Haka muka dawo da tausayi yaran suka bani. Munubiya ta ce ku yi haƙuri kun ji 'yan biyu. Wata rana sai labari ai. Kansu suka jinjina mata suka ce to anty. Innar mu tana jin mu amma uffam bata ce ba. Fita na yi ba tare da na ce ma kowa komai ba. Wani shago da ke can ƙasan layinmu na je. Na siyo musu yogurt da cake ƙananu, na haɗo musu da biskit. A harabar gidan na iske su har sun fito, sauran yaran suna ta shiga school bus ɗinsu da ake kai su makaranta. School bag ɗinsu na buɗe na saka ma kowa nasa, sannan na ce a yi karatu da kyau kun ji babies ɗinmu. Cike da jin daɗi suka amsa min da faɗin to antinmu. Kumatunsu na sumbata sannan na taimaka musu suka shiga motar su ma. Ina shigowa Munubiya ta miƙe tana faɗin wai ina kika je, kin san fa jarababben lecturer ɗin nan zai shigar mana yau. Sorry sweetheart, tashi mu. 1000 innar mu ta miƙo mana, karɓa muka yi muna godiya. Muka fito tana bin mu da addu'o'in fatan alkhairi. Mun leƙa musu Siyama, kowacce sai ta ce ba ta da lecture ɗin safe. Fauziya da Firdaus ce kawai muka tafi don su duk department ɗinmu ɗaya.
Sai wajen ƙarfe 4 muka fito daga cikin makaranta. Mu shida ne yanzu saɓanin ɗazu da muka zo mu huɗu. Bayan tahowar mu Safara'u da Halimatu suka taho su ma. Duk da mun riga su gama lecture sai muka jira su suka fito muka rankayo tare domin tafiya gida. Ba mu samu school bus ba, don haka muka daɓo sayyadar mu har zuwa babban gate. Muna tsaitsaye a bakin titi tare da wasu daga cikin tsirarun ɗalibai irin mu. Tun daga nesa muka hango tahowar motocin da uban gudu, sai ka ɗauka su kaɗai ne a kan titin saboda gudun da suke tsulawa tamkar za su tashi sama. Duk baya muka matsa don tabbas waɗannan suka same ku babu abin da zai hana su take ku su wuce ba tare da sun damu ba. Tamkar wucewar iska haka suka dinga gifta mu, ji kake shu shu shu. Furucin wani matashin saurayi da ke jingine jikin motar ya so ɗaukar wasu 'yan mata biyu da ke gefenmu. 'Yan matan suna da jin kan masifa, ko a makarantar ba kowa suke magana ba. Department ɗinmu ɗaya da su amma ko kallo ba su ishe ni ba. Don ko sallama ba ta taɓa haɗa ni da su. Saurayin ya bi motocin da kallo yana faɗin tab, ashe Galadima ya shigo gari kenan. Da gaske ya Usman? Ɗaya cikin 'yan matan ta faɗa cikin matuƙar zumuɗi. Ya ce da gaske mana baby, ba ga motocinsu kuna gani sun wuce ba. Dandanan suka shiga murna kai ka ce an musu albishir da aljanna ne. Baki na taɓe ina jan ƙaramin tsaki. Firdaus ta ce, to waye shi Galadima ɗin? Oho musu, cewar Munubiya. Budurwar da ke tsaye ɗayan gefen mu ita da saurayinta suna jiran abin hawa su ma ta ce, Galadima ɗan sarki kenan, Yarima Samir. Lallai ku ce manya ne, shi yasa suke gudun da ko sun bi ta kan talaka babu abin da za a yi. Cike da ɓacin rai nake magana. Dariya su Siyama suka yi suna faɗin to ke ina ruwanki? Ƙasar fa tasu ce sai yadda suka yi da ita. Tsakaninmu da su sai dai mu hange su cikin mota ko ranar hawan sallah. Dogon tsaki na kuma ja tare da kau da kaina daga gare su na maida hankalina wajen tare wata taxi da ke gabato mu. A mota ma firar da su Halimatu suka yi ta yi kenan, ta Galadima ne ko uwar mene ma oho na manta. Ni dai uffam ban kuma tofawa ba. Hasali ma haushi hirar tasu ta koma bani. Dan mai taxi ɗin ya saki baki sai wani ba su labarin Galadima ɗin yake yi da kuma kwarzanta shi. Earphone na jawo a cikin ledi na manna a kunne na don ma na bar jin su gaba ɗaya. Sai da muka iso gida sannan Fauziya da ke kusa da ni ta zungure ni. Ɗagowa na yi na kalle ta sai na ga duk sun fice, ban ce komai ba na fito ni ma. Mun iske innar mu ba ta nan sai su Ayan kawai su ne a falo suna kallo. Shigowar mu ya sa su tasowa da gudu suna mana oyoyo. Mu ma mun tare su da murnar mu. Munubiya ta ce, Aryan, me yasa ba ku cire uniform ba da kuka yi wanka? Yo anty, mun dawo mun ga innar mu ba ta nan ne. Na ce innar mu ba ta nan, to ina ta je? Mu ma ba mu sani ba anty. Mun je kuma kicin ba mu ga abinci ba kuma yunwa muke ji. Munubiya ta ce ya salam, ku jira ina zuwa. Fita ta yi babu daɗewa sai ga ta dawo cikin damuwa. Ina cire ma su Aryan uniform na kalle ta ina faɗin me ke faruwa Monu? Ina abincin ne? Ƙwallon idonta ta share ta zauna bisa kujera sannan ta ce, na je mama ta ce wai innar mu ta ɗauki abincin ta tafi da shi hospital, don haka shi ne rabonmu. Raina a ɓace na miƙe zan fita, da sauri Munubiya ta riƙo ni. Please Munaya, ki bar ta kawai. Ya kamata mu kira innar mu mu ji waye a hospital. Ina ga wannan ya fi komai muhimmanci nake gani akan abin da mamar ta mana.
Haba Munubiya, wannan wani irin rashin mutunci ne? Wai me matan gidan nan suke taƙama da shi ne? Idan suna taƙama da ubanninsu, mu ma ai nan gidan ubanmu ne ko? Yanzu a ce yaran nan kamar su Aryan su dawo school tun ƙarfe 3 amma a hana su abinci, wannan wani irin zalunci ne? Ki sake ni kawai na je na ci uwarta. Ki sake ni kawai na je na ci uban matar nan Munubiya. Wallahi sai dai yau Abba ya ce na bar masa gidansa. A'a Munaya, duk haka ma bata taso ba. Idan hankali ya ɓata, hankali ke nemo sa. Bai kamata mu taru mu zama ɗaya ba mu da su. Bara kawai na je kicin ɗin na dafa mana wani abu mai sauƙi, ki yi haƙuri don Allah. Kin ga innarmu ba za ta ji daɗi ba idan ta tarar da faruwar hakan. Ba dan raina ya so ba na haƙura saman kujera na koma na zauna ina wuce. Ni kaɗai na san me nake ji a zuciyata. Munubiya ta fita don nema mana abin da za mu ci, ni kuma na ɗauki waya domin kiran innarmu na ji abin da ta je yi asibiti. Har ta katse bata ɗaga ba, na kuma kira a karo na biyu sannan ta ɗauka. Gaishe ta na yi da tambayar me ta je yi asibiti. Daga can ta ce min Nafisar Mama Rabi'a ce jikinta ya motsa. Yanzu haka ma jini ake buƙata amma an gaza samu. Ga shi ya Marwan da yakan bata jinin baya nan, ya yi tafiya shi da abbansu. Hankalina a tashe na ce innarmu ga ni nan zuwa yanzun nan. Kuna General Hospital ne? Eh, muna nan. Okay, insha Allahu ga ni nan zuwa. Ɗakinmu na shiga da sauri na ɗan watsa ruwa a tsaitsaye saboda na ji daɗin jikina, komai ban tsaya shafawa ba. Na zura doguwar riga jallabiya na fice da hanzari. A ƙofar fita falo na ci karo da Munubiya ɗauke da babban faranti ta zubo spaghetti tana ta tururi. Na matsa baya da sauri ina faɗin sorry Munubiya, bara na je asibitin wajen su innarmu. Wai jikin Fina ne ya motsa kuma ana buƙatar jini. Ga shi ya Marwan sun yi tafiya da Abba. Manubiya ta ce to ko na juye mana abincin a kula mu tafi gaba ɗaya. Na ce a'a Munu, ki zauna da su Ayan. Bara na je ni kaɗai, bai kamata mu bar wajen ba kowa ba. To shikenan, yadda aka yi ki taɓo ni a waya. Amma in kun kai dare za ku gan mu mu ma. Abincin fa? Munu bar abincin nan, ba ni da wata nutsuwar cinsa sai na dawo. Ban jira amsar ta ba na fice. Allah ya taimake ni ina fita na samu Napep. Mintuna kaɗan muka isa hospital ɗin, kuɗinsa na biya shi na shige da hanzari ina ƙoƙarin kiran innarmu. Babu daɗewa kuwa ta ɗaga, na ce mata ga ni a cikin asibitin. Kwatance ta mun na inda aka kwantar da su ɓangaren masu sikila. A rikice na iske innarmu da Mama Rabi'a saboda jikin Fina ya motsa mata sosai a wannan karon. Na ce mama, yanzu me ake ciki? Jini ne matsala yanzu Munaya, sun ce kuma a nemo shi da gaggawa. To dama can jinin Fadil baya yi mata, shi yasa ma ko gwada sa ba a yi ba. Marwan da ke bata kuma sun yi tafiya da abbansu. Mama ina zuwa, bani takardar da suka baku. Miƙo min tayi na fita da sauri na duk na rikice ina ta kai kawo don ganin an samu jinin. Amma har magariba ta rufa ba a samu ba, saboda jinin Fina yana da wuyar samu. Ana cikin kiraye-kirayen sallar isha'i sai ga Ayusha ta iso ita ma. Dama an bar ta a gida ne saboda babu kowa. To ta kasa haƙuri ta biyo sawu. Da ita muka ci gaba da shiga da sai da aka fito sallar isha'i Allah ya sa aka dace da samun leda ɗaya. Saura ɗaya, dama biyu suke buƙata. Ana cikin ɗaura mata sai ga Munubiya ita da su Aryan da kulolin abinci. Ko da aka gama sakawa sai muka koma neman ɗayan ledar da ta rage. Yanzu har da Munubiya muke tare. Muna lab ɗin ne muna shawarar ko a ɗibi namu jinin idan zai yi babu damuwa. Takun takalman da muka jiyo ya sa mu juyawa har da likitan da maganarsa ta katse bisa ƙoƙarin ba mu amsa da yake yi. Wani ni'imtaccen ƙamshi ne ya iso hancinmu. Tun kan mamallakin turaren ma ya kai ga isowa inda muke. Ɗauke kaina na yi na maida ga mai ɗiba. Likitan na ga ya fara gyara kujera yana faɗin dama yallaɓai ya shigo gari yau. Ni na ma manta yau ne ranar da yake ba da jini. Bai samu mai bashi amsa ba a cikin mu har tawagar wanda ya kira yallaɓai suka iso wajen. Manubiya da Aisha suka matsa gefe saboda wata uwar tsawa da masu take masa baya suka daka mana. Ni kam ko ma motsawa ban yi ba bare na san Allah ya yi ruwansu a wajen. Sai ma baki da na taɓe da ɗauke kaina daga saitin da suke. Bulala ɗaya daga masu jajayen rigunan ya ɗaga da nufin zuba min. Wanda suke kira yallaɓai da ke zaune a kujerar da dakta ya ajiye masa ya ɗaga masa hannu da sauri alamar kar ya dake ni. Cike da girmamawa ya ce an gama zaki. Hannu ya kuma ɗaga masa alamar baya buƙatar kirarin. Baki na kuma taɓewa sannan na raɓe ta gefensa na fice. Ban ga fuskar yallaɓai ɗin nasu ba saboda ya juya min baya ne ni. Sannan shi ma tun da ya shigo bai kalli kowa ba a lab ɗin, yana ta aikin danna wayarsa kuma bai yi magana ba. Ko doctor da nurses ɗin da suka gaida shi hannu kawai ya ɗaga musu, kuma ko ɗagowa bai yi ba, yana ta aikin danna waya. Kai ka ce zai danno hanyar zuwa aljanna ne a ciki.
Waje na dawo na yi zamana ina ci gaba da game a waya. Su Munubiya dai suna cikin, ban san uwar me suka tsaya yi ba a wajen. Kusan mintuna 40 sai ga su sun fito, takun takalmansu kawai na ji amma ban ɗago ba. Sai ƙamshin turarensa da ya cika ilahirin wajen. Sai kuma gaisuwar da mutane ke ta faman zubewa suna yi masa. Ko sau ɗaya ban ji ya amsa ba. Tsaki na ja ina mai jin haushin wannan mutumin. To waye ma shi ne da yake mutane wannan jin kan? Tsaki na ja na ce aikin banza kawai. Tabbas ya ji tsakin da aka yi, hakan ne ya saka shi ɗago kyawawan idanunsa ya kai duba saitin inda ya jiyo tsakin. A kan Munaya da ke zaune bisa kujerun da ke jere a wajen ya sauke su. Sai dai baya ganin fuskarta sosai saboda ta dukar da kai tana danna waya. Kuma gyalen jallabiyarta ya rufe mata rabin fuska, ita kaɗai ce za ta yi wani motsi a wajen su ji, don ta fi kusanci da inda suke tsaye. Janye idanunsa ya yi kawai daga gare ta, ya yi saurin ɗaga ma bayin da ke ƙoƙarin tafowa gare ni hannu. Cikin wata tattausar murya mai aji da ke cike da ƙasaitar masu isa na jiyo yana faɗin, "Bai ta kawai." Cike da girmamawa bawan ya ce, "Ya shugaba, tsaki ta yi fa." Shiru ya yi kamar ba zai ta. Sai kuma na jiyo ya ce, "Ka san da wa take?" Bawan girgiza kai ya yi alamar a'a. Bai sake cewa komai ba ya gaba suka bi shi a baya. Ɗago ido ne na bi bayansu da kallo sai na ga sun nufi ɓangaren mata masu haihuwa. Janye idona na yi ina faɗin, ka dai ji da shi malam. Kana fama da girman kai kamar wani sarki. Abin ma dariya ko R ɗin bai iya ba, wai bai ta. Daidai nan su Aisha suka iso cike da farin ciki, hannunsu ɗauke da ledar jinin. Cike da jin haushi na ce, wai uwar me kuka tsaya yi ne a cikin lab ɗin ne? Uwarmu ta gode, cewar Aisha. Munubiya kuma ta ce, zaman namu ai ko ya yi amfani tun da gashi mun samo sauran jinin ko? Na kalle su da mamaki, ina kuka samo jinin kuma to? Galadima ya bayar. Cikin taɓa baki na ce, meye kuma Galadima? A ina ma kuka ga wani Galadima ko me ma kuka ce? Wanda ya shigo muna ciki fa ai Galadima ne, Yarima Samir ɗan sarki. Ido na waro waje, wai kuna nufin wannan mai shegen girman kai ɗin dama shine Galadima? Kenan Munu shine ya wuce mu ɗazu mun fito makaranta? Ƙwarai kuwa sweetheart shine, kuma wallahi ba shi da girman kai kamar yadda kike zato. Ko Sister Aisha? Wallahi kuwa haka ne Munu. Ashe duk ƙarshen kowane wata sai ya zo asibitin nan ya ba da jininsa ga masu buƙata. Ga shi jinin nasa mai irin wahalar samu ɗin nan ne, irin na Fina. Kai mutumin nan ya yi wallahi, sarauta ba ƙarya ba ce ba. Dan yau na ga tsantsar sarauta da mulki da ƙasaita a jikin Galadima. Yanzu haka zai zagaya ne ya duba marasa lafiya. Harara na ɓalla ma Aisha da ke ta zabga surutu uwa aku. Na wuce jinin daga hannun Munubiya ina faɗin, idan kun gama shirmen kwa taho. Kallo suka bi ni da shi, Aisha ta ce, anya yarinyar nan ba ta da aljanu, ke kowa ma bai miki ba. Yanzun nan duk haɗuwar Galadima Munaya tana nufin bai burge ta ba. Dariya Munubiya ta yi, Sister Aisha har yanzu baki gama fahimtar Munaya ba na lura. Kya ga ma abin da ya fi haka in dai daga wajenta ne, yanzu haka ma tunda kika ji ta ce haka ko sau ɗaya bata kalle shi ba wallahi, bare ta san ma kalarsa. Kin ga mu je kin ji? Ai ko wallahi in bata kalle shi ba an yi babu ita kuwa. Ruwa ta sha ta kuma. Yo ko babu komai ai na ba da ko da labari ne na ce na taɓa ganin sa ido da ido. Ko cewar Ayusha. Dariya kawai Munubiya ta yi ta ja hannunta suka tafi. Sanda suka iso har ma an fara ƙoƙarin saka ma Fina jinin, dama wancan ya ƙare. Duk muna zaune a ƙofar ɗakin bisa kujerun wajen, Aryan da Ayan duk suna jikin Mama Rabi'a barci ya ɗauke su. Fadil ne kusa da Innam yana cin abincin da su Munubiya suka kawo. Zama na yi kusa da Fadil ɗin na saka hannu na ɗau cokalin da yake cin abinci ina faɗin, bros, ni ma fa yunwar nan nake ji, rabona da abinci tun kusan ƙarfe 1 da na ci a cafeteria na makaranta. Kallo na yana cewa, sannu da ƙoƙari sister, shi yasa ga ki nan tsula guda. Ba kya gaba ba kya baya ke. Cokalin na kai zan ƙwala masa a kai ya kauce yana dariya, ni ma dariya na yi na ɗauki kular abincin na ƙara mana. Muna cikin ci Aisha ma ta matso ta ce za ta ci. Mun ci mun ƙoshi sannan muka gyara wajen. Mama da innarmu ma suka ci don zuwa yanzu duk mun sami 'yar nutsuwa. Kusan ƙarfe 10 na dare sai ga abbanmu shi da Baba ƙarami, duk muka gaida su suka tambayi mai jiki. Innarmu da Mama Rabi'a suka amsa musu da da sauƙi. Har ɗakin suka shiga suka duba Fina da ke ta barcinta sannan suka ce mu zo mu tafi gida. Za a bar innarmu da Mama Rabi'a su kwana. Sai da safe muka yi musu muka fito, Fadil ya ɗauko Aryan, Baba ƙarami ya ɗauko Ayan. Sai da muka fara sauke Aisha da Fadil gida sannan mu kuma muka wuce. Mun tarar gidan tsit alamun duk an yi barci sai dai masu wayar dare da samari irin su Anty Ramla sai kuma masu chat. Abbanmu da Baba ƙarami suka ɗauki su Ayan har ɗakinsu suka kai su sannan suka fita. Mu ma shirin barci muka yi muka kwanta cike da kewar innarmu, muna kwanciya muka kira su da ƙara jin mai jikin.
Sannan muka tafi duniyar barci mu ma. Daga ni har Munubiya babu mai wani saurayin da za mu ɓata lokaci wajen yin hirar dare. Ku mu je zuwa, my guys.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.